Kamar da kuka sani, wannan shiri shiri ne wanda muke gayyato masana mu ba da dama a tattauna maudu'i ko wata matsala wadda ta bijiro wa al'umma, a kuma ba masana dama su yi fashin baki akan al'amura, musamman waɗanda ke kai suna dawowa a jihar mu ta Zamfara da ma ƙasa baki ɗaya. Har yau dai muna nan kan fashin baki akan zanga-zangan nan da al'ummar ƙasar Bingi da kewaye suka yi ranar Juma'a ko kuma ranar Juma'a da ta gabata. Al'amari ne wanda ya zo ma al'ummar jihar Zamfara bagatatan ƙarfe 6 na asuba. Bayan Allah nan maza da mata da yara sama ga 5,000 suka yi dandazo suka rufe titin nan na Sokoto zuwa Gusau. Kuma al'amarin da ya ba kowa tsoro, tun ƙarfe 6 na yamma ake ta ɗauki ba daɗi da mutanen nan suka yi tsayin su tsayin gwamin jaki cewa condition na barin hanyar nan shine sai gwamnati ta ba su jami'an tsaro sun sa su gaba sun koma yankunansu da suke zaune sun zauna. Wannan ya nuna cewa matsalar tsaron nan, matsalar rashin tsaron nan al'amari ne wanda ya kamari sosai. In al'umma ta kai sai sun yi bore sun tilasta gwamnati ta ɗauki mataki na tsare su, to akwai alamu na cewa wasu daga cikin tsare-tsare na gwamnati ko matakan da gwamnati ke ɗauka, matakan nan sun kasa. Tsari kamar yadda muka sha jaddadawa, babu wani responsibility mahi muhimmanci ga gwamnati irin ta ba da tsaro na rayuwa da dukiya al'umma. Idan aka ce babu wannan, to babu musibar da talaka zai iya fuskanta wadda ta wuce wannan. Domin ci gaba da wannan tattaunawar, muna karɓar bakuncin wasu bayan Allah masana sha'anin harkar tsaron nan mutum biyu. A ɗayan gehe na nagu akwai Bacir Sarkin Fulani, mai da kuka sani shine shugaban wannan ƙungiyar ta masu zaman kanta, wato ta NGO, wato Pupel. Kuma ƙungiya ce wadda ta daɗe tana kai kawo cikin matsalolin sha'anin da ya danganci wannan rikicin, tun yana rikicin manoma da Fulani har Allah ya kaddara abun ya zama abin da ya zama. Akwai Malam Ashiru Zurmi, malami a wannan kwalejin kimiyya da kere-kere ta gwamnatin tarayya, wato Federal Poly Kaura. Shi ma yana nan cikin wannan ɗakin kuma yana ɗaya daga cikin wanda za mu yi wannan tattaunawa. Tare da ni akwai abokiyar gabatarwa ta Saratu Muhammad, da ita za mu gabatar da wannan shirin. Suna na Anas Sani Anka, ni zan jagoranci gabatar da wannan tattaunawa kai tsaye. To, da wa zan fara cikin ku? To, a Baciri, akwai wani daga cikin ɓangaren yankin da ka fito na Bungudu, wato ɓangare na Bingi ta ɓangaren Bungudu da wasu ƙauyuka irin Karakai da dai wasu ƙauyukan da ke zagayen da ƙarƙashin masarautar ku ta Bungudu, wanda wannan ibtila'in na ranar Laraba ya faɗa ma, kuma tsoratar da al'umma suka yi na wannan yankin suka dawo suka ɗauki matakin da suka ɗauka har muka ga abin da muka gani ranar Juma'a. Wannan boren da al'ummar ƙasar Bingi da kewaye suka yi, wai me yake alamta ma al'ummar jihar Zamfara da gwamnati a taka mahanga?
Jama'a, assalamu alaikum. Gaskiyar magana, abin da suke nuna na farko cewa akwai disconnect, wato babu
Akwai babu abin, babu haɗaka ne za a ce.
Babu haɗaka, babu
Ko kuma gwamnati ba ta da kusanci.
Eh, ba ta da kusanci ga jama'a. Saboda abubuwa ne na farko waɗanda in akwai kyakkyawan communication, akwai musayar ra'ayuka, an san abubuwan da ke suna da, wato ba za a kai ga irin wannan ba. Kuma yana nuna cewa matakan da aka ɗauka na kawo tsaro a waɗannan yankuna namu cewa ba su inganta ba, sun kasa. Saboda in ka lura abin da ya faru ranar Laraba ɗin nan, kusan ƙauyuka guda huɗu na Bungudu, Kangon Marafa, 'Yar Katsina, Bingi, Karakai, simultaneously da ranar Allah aka zagaye 'Yar Katsina, aka kai attack a Kangon Marafa, aka zo Bingi, aka zo Karakai Duka lokaci guda.
da rana.
So it's a coordinated attack wanda yake ya shaye duka ƙasashen Bungudu har da wani ɓangare na ƙasar Maru. Kuma kamar da na gaya maka cewa da ka ce akwai ingantaccen tsari tsakanin jama'a da gwamnati, to da abun da ya faru da bai faru ba. Saboda idan da mutane, ita gwamnati tana da kunnuwan da ke ji mata me yake faruwa, kuma ana isan mata a ɗauki matakin da ya kamata daga Laraba zuwa Juma'a, da ba dole ba ne sai an yi wannan zanga-zanga ɗin. Saboda haka abun da ya faru, mutane ne aka kama mutum, wani limami, ɗan limamin anya wanda yana safarar alburushi.
Ɗan liman.
Ɗan limami ne a ƙasar Bingi Maru. So ya zo ya wuce da kuma alburushi ɗin, sai yan sa kai suka ce ba su yarda ba, ya ce dawa ce. To common sense ya ce, ya kai za ka ɗauki dawa daga Gusau ko daga Maru ƙauye, kuma a ce a ɗauka daga ƙauye a ita, kuma you have been doing it.
ka shigo da ita
Aka dai zama suspicious, da aka buɗe sai aka gane cewa ashe alburusai ne. So saboda haka aka kama shi, aka anshi alburusan. Su kuma ɓarayin sai suka ji haushi, suna ganin an yi threatening nasu, an hana a kawo masu, sai suka yi revolting. So Sai aka fara faɗa, suka zo suka yi attacking sojoji da gudunmawar 'yan banga da komai, aka samu aka dai ci ƙarfin barayin, kuma aka yi musu injury ƙwarai da gaske.
Su ɓarayin.
Aka raunata su ƙwarai da gaske. To suka fusata, waɗanda suka gudu suna barin saƙon cewa lalle an masu banna, za su dawo kuma za su rama. So sai suka yo gayya. To gayyar da suka yi ne, sai su sojin suka zama threatened, suka ji tsoron don su samu signal na cewa barayin da ke ta shigowa ta ko'ina. To kusan soja 30 ke akwai a Bingi, amma ba za su iya facing barayin So kai imagine in aka ci maka soja 30 kuma har da 'yan banga, kuma suka ji tsoron cewa barayin da ke tafi ba za su iya fuskantar su ba.
Tunda mobilization suke yi.
Suna da yawa.
So kaga duka wannan yana nuna maka cewa magnitude na barayin da ke akwai a ƙasar Zamfara duk sun wuce hankalin kowa, da irin makaman da suka riƙe da su, wanda sun shigo cikin kasuwa, bayan sun kori mutane, sun ƙone abinci, sun ƙone gidaje, sun ƙone motar sarki, sun kashe matar sarki, sun ɗauke yaran sarki. So saboda haka sun nuna dai da in control. So da daddare ranar Alhamis sai
To amma ina sojojin suke lokacin duk da sun kai wanga abu a kasuwa?
Ai an yi faɗa, na ci maka an ci ma ɓarayin da ai an matsar da su, an sojojin sun yi ƙoƙari quite alright, ka gane? Duk da soja ma guda sai da aka mishi yankan rago, ina jin kaga bidiyo din. An masa yankan rago guda, kuma sai da ya cire kayansa ya shiga cikin rafi ya jujjuya, ya shiga cikin laka ya ɓoye cikin abu, suka nemi su gan shi ba, kana mutanen garin suka ce su shi. So ganin haka nan ya faru, sojojin suka ga cewa lalle su ma da reinforcement, makamansu sun kare, tunda shi wannan sojan da ya tumulmula ai bai da makami ne, bai da isassun alburusai ne, ga bindiga amma shi kaɗai ne kuma ba alburusai. So duka wanga kaga yana sending message na cewa gwamnatin tarayya ya ta ɗauki cewa fa wanga abu da ke faruwa a jihar Zamfara ya wuce magana yanzu AK-47. Dole a ba sojoji makaman da suka kamata, kuma dole a ƙara yawan su. Kan nan mu tashi daga wannan al'ada da ake ta cewa ta muna jira wai har sai barayi sun taho sun yi attacking namu
Sannan a tura jami'an tsaro.
Kan nan a yi revolting. No, ai duka inda matsalar Zamfara take, ga daba, ga daba, ga daba, an sani. To idan ka san inda ciwo yake, kan nan sai ka ce wai ba za ka ji ba sai ran da suka zo suka yi attacking naku, kan nan yanzu ku ne ke defending. Ku gwamnati ce adala ce, ita ce ke iske su inda suke, a yi faɗa da su, a wace su. Amma sai an bari sun zama well organized, sun samu makamai, sun samu mobility, sun samu abinci, sun shirya, sun yi plan ɗinsu, su taho su aikata mun su aikata, kan nan mu kuma mu ne muke defense. To kaga wannan ba ƙaramar illa ba ce, kuma wannan shi ya kawo mu abun da ya faru har ya faru, tunda dabbobin da ke wannan around areas din, da an je an iske su suke aka yi faɗa da su, to ba za su samu nutsuwa har su shirya ba, har su zo su suna
Su gaya mutane za su dawo kuma su dawo.
So ka gani ko? So kaga is a very big lesson da za a iya karantawa daga gare shi. Kuma abubuwan da misali wanga abun ya ƙara karantawa ya nuna cewa ita jihar Zamfara akwai gap na emergency response na humanitarian issues. Saboda jihar Zamfara yanzu lokaci ya yi na mu gane cewa magana barayin da take fa abu ne wanda shike buƙatar a yi ƙwaƙƙwaran tsari. Misali, kowace local government da ke jihar Zamfara ya kamata a ce an yi department na humanitarian affairs.
A local government.
A local government level. Abin da ya faru yanzu, bari in gaya maka, mutane daga Bingi fa zakkuwa tashi Bungudu misali is more than 25 kilometers. Mace uku ta haihu akan hanya, masu tafiya ƙasa. Kan nan 90% na mutane kusan 40,000 da suka taso daga ƙauyukan nan fa Yi ƙasa suka baro.
40,000.
Wasu suka tsaya ke, wasu har Bungudu. Har a jiya da nake gaya maka cewa mutane me suke nema? Transport ma da zai mai da su.
Duk a ranar Alhamis ɗin.
Alhamis zuwa Juma'a zuwa Asabar na gane. Har a jiya mutane, mutum ya tako ƙasa. Sai da ma muka yi kuwa muka dan samu wasu mutane suka dan taimaka aka sai biredi da ruwan sha ma ana buƙata.
Kun yi fundraising, na gane.
To kuma waɗannan abubuwa ne da ake kamata jihar Zamfara mu Ba ma gwamnati, mu al'umma ba za mu zama hannu biyu ba.
A ce gwamnatanci ana yin su.
Yanzu fiye wata nawa ne? Yanzu misali a ce a Bungudu local government ma, for example, mutanen masu attajiran da ke a ciki, in ka sai mota uku ta fiye wata wadda ba ta wuce 100,000 ba ma, ai taimako ne. Duk mutumin da ya taya ta kilomita 25 ya kawo da kyar, yana neman ruwan shan da zai sha masu kyawu, yana neman abinci, biredin nan duk in an ka kai.
Har da
To kaga in akwai, a ce akwai department na humanitarian a kowace local government, misali duk wata a ce wannan department din ana cire mishi ko da 250,000 a aji. So ba za mu zama hanka ba hannu biyu kawai sai abu ya zo. Yanzu baka san iyakar wanda ya tagayyara ba kan rashin samun wannan tallafin da gauga. Kan nan wannan shi yake nuna wa mutane cewa gwamnati akwai, gwamnati akwai al'umma, akwai masu Tunaninsu wanda za su kawo musu tallafin gaggawa a lokacin da suke buƙatar wannan tallafin, kuma shi zai sa su ƙara ba da goyon baya ga shirarwa na gwamnati. So duka waɗanga lessons ne da muka gani waɗanda ya kamata a ce nan gaba a yi kyakkyawan tsari a jihar Zamfara, a bayan cewa a yi confronting shi security din kan nan tallafin da ya kamata a basuwa da na gaggawa da medium da na da medium long term, ya zama da duk a yi tsare-tsare waɗanda suke za a kai ma jama'a tallafi domin a sauƙaƙa musu, tunda wannan masifa ta riga ta mamaye ko'ina a jihar Zamfara.
Alhaji Ashiru, ka saurari shahida da Bacire, wani tsokaci kila za ka ƙara yi kamin ita ta yi nata tambayoyi akan wannan iftila'i da muke ta fama da shi, abun kullum sai gaba gaba yake yi kuma sai sabon salo yake ɗauka?
Assalamu alaikum. Wato kamar yadda ya shimfiɗa, kusan zan ce ra'ayinmu ya zo ɗaya dangane da irin failure,
Na kasawa ke.
Kasawa ta gwamnati. Domin a ƙa'ida tsakanin gwamnati da al'ummarta kamar wata irin yarjejeniya ce aka shiga, inda gwamnati ya kamata ta kare rayuka da dukiyoyin social Contract theory.
Abinda suke cewa social contract da turanci ko? Na.
Yawa, su kuma al'umma za su bi doka da oda da biyan haraji da sauransu. So amma sai zamana cewa abun ya zama one way traffic, inda kawai su al'umma ko kuma 'yan ƙasa su ne suka zama kurar baya, domin dai suna bin doka da oda, duk abin da gwamnati ta ce a yi suna yi. To sai gashi gwamnati ita kuma daga ɓangaren ta ta kasa sauke nauyin da yake a kanta na samar da tsaro da kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Ba ƙaramin abin takaici ba ne. Sannan abu na biyu, a yanda su al'umma ɗin ya zama cewa tun suna law abiding citizens, suna bin doka da oda, har ya zama cewa an kai su bango,
Sun suna bin dokar da oda.
Sun bijire.
Sun bijire, sun koma ganin cewa ma duk abin da ma zai faru ya faru. Tun da gwamnati ta kasa a kare masu rayukansu da kuma dukiyoyinsu, to su ba su bari su yi abin da suke iyawa. Kuma abu ne wanda yake yana a tsarin mulki cewa lallai su yi ventilating anger ɗinsu, domin we are not expecting, kamar yadda nake faɗi kullum, angels, mala'iku su zo su yi wannan ɗinmu. Dole dai abun nan under normal circumstances yadda aka saba relationship ne tsakanin citizen da gwamnatin shi. So wannan abun ba wani abun mamaki ba ne gaskiya ga masu lura da abubuwan da suke zuwa su dawo, illa dai abu ne da za a ce bai kamata ya faru ba. Amma al'ummar karkara, musamman a jihar Zamfara, sun ma yi ƙoƙari da ba su yi boren nan ba tuntuni, saboda irin rayuka da jinenan da ake zubarwa da ɓannatar da dukiyoyi ya wuce misalin da za a ce mutum yana iya haƙuri bai nuna ɓacin ran shi ba. Sannan kuma abun da yake da ban takaici shine a ce gwamnati, banda ma kafofin yada labaru, conventional media, gwamnati tana da hanyoyinta da take samun a
bayanai na sirri.
Bayanai na sirri wayanda ya kamata a ce tun kafin ma irin wayannan abubuwan su yi escalating ga media, ita tana da measures, matakan da za ta iya ɗauka kafin haka. Amma dai sun zo sun yi kunnen uwar shegu da al'amari. So gaskiya fi sabilillahi, idan gwamnati bata tashi ba ta ƙara matsa ƙaimi, wannan abun is just a tip of an iceberg, yanzu aka fara.
Wato ɗan ɗan ne jiran mutuwa.
Kwarai kuwa. Sannan abun da nake ji ma tsoro, tun gwamnati tana ganin kamar kila abun nan kawai ga talakawa ya tsaya, ba mu san yadda zai faru ba, Allah ya kare. Amma akwai every possibility idan mutanen nan suka ci gaba da arming kansu, to za su iya kafa gwamnati a Zamfara.
Ko wannan cin su.
Yes, suna da shi very well. Yanzu kamar yadda nake karantawa a newspaper shekaran jiya, a Jaji Cantonment bandit sun zo da dare around 2 o'clock a cikin barrack, wurin da is not only a barrack but a military training institution wanda har wasu ma ƙasashen waje ana ba training a wurin nan. A lalaci duk shekara akalla ana iya ba 'yan West African Soldiers apart from 'yan Nigeria akalla guda 20, captain and majors, ana ba su training wuri nan, amma bandit su shigo su sace shanun sojoji da daddare, su kora su kuma ƙasa.
Cikin jaji.
Cikin jaji. To ni ban san wannan abun ya zama state of nature kenan. So gaskiya there is urgent need daga gwamnati. Dole gwamnati ta yi shoulder responsibilities, kuma dole ne mu ci gaba da gaya mata don constitutionally right ɗinta ne to protect. Ita adda wannan nauyi ta kare 'yan ƙasarta. 'Yan ƙasar nan muna iya ƙoƙarinmu, muna bin doka da oda. Nigeria is one of the most, zan ce 'yan Najeriya suna cikin kayan mutanen da suka fi kowa biyayya a duniya, 'yan ƙasa na gari.
'Yan ƙasa na gari.
Ko protest zaka ga ana ƙoƙarin a kawo maka abubuwa from moral, ethical and religious angles cewa kada ka yi, adi'ullaha wa adi'ur rasula wa ulil amri minkum.
Na kakkai.
Amma ana taima ulil amri ɗin nan, amma su kuma sun kasa fahimtar cewa fa mutane suna bin dokar Allah ne, suna musu biyayya. So ya kamata akwai need gwamnati tun daga federal har state din, don a tsari irin na federaliya kamar wanda muke da shi a Najeriya, kusan zan ce harkar tsaro exclusive abu ne na gwamnatin tarayya.
Haƙƙi ne ka cokan.
To amma sai zamana in banda recruitment na sojoji da 'yan sanda a turo ma gwamnatin jihohi, gaskiya gwamnatin tarayya tana da buƙatan ta ƙara bisa ga abin da take yi. Gaskiyan magana. Domin ba za mu riƙa basing laifukan nan kawai ga gwamnatocin jihohi ba. Don su gwamnatocin jihohi kamar ƙaddara ce ta ci su. Saboda a tsarin mulki security yana cikin exclusive list, baya cikin concurrent list. So ya kamata a ce akwai synergy dai, a ƙara haɗa gwiwa tsakanin gwamnatin tarayya da gwamnatin jihohi, musamman arewan nan. Gaskiya gwamnatocin arewa, musamman na Zamfara da Kaduna, ya kamata da Katsina, kusan abin da kuke yi, saboda an kusa cin mu da yaki, gaskiyar magana.
Hajiya, yi ma Bashir tambaya ki muka dawo.
Ranka ya daɗe, a ganin ka me yasa kake ganin jama'a ke yawan yi wa gwamnati bore sa'annan akai-akai kafin gwamnati ta ɗaukar musu matakin tsaro?
So duka dai kamar yadda muke faɗa, su al'umma ala kulli halin suna biyayya zuwa ga gwamnati. Amma duk sa'ad da kaga mutum ya yi ya kai har ya yi bore, jama'a sun yi bore, to ka sani kura ta kai bango. Akwai haƙoƙansu da an ka gani, kuma manyan haƙoƙan nan su ne na cewa a kare masu rayukansu da dukiyoyinsu.
Da dukiyoyinsu.
Da zarar wannan ya kasa, to ka kai mutum da ba abun da zai yi. Mutum ne an je an same shi a gidansa, an kwashe masa dukiya, an kai shi an tsare, an shi kuɗi, yau ma an dawo rayuwar shi ake nema. To me kake so yayi? Ka riga ka kure shi.
Abin ya ɓaci.
So saboda haka abu ne wanda kamar yadda malam ya faɗa, idan fa muka bari wannan abun ya ci gaba, to ba mu san jihar Zamfara sai an waye gari ko ba gaba ɗaya wani ɓangaren ta to sai an tada sun doke shi. Saboda kowa ya sani a yau dai headquarter dai ta banditry ta Najeriya a jihar Zamfara ne. Wannan ba wani abu ne wanda abu.
Mai daraja gwamna ma ya faɗi.
Kowa ya yarda da haka.
Kuma an san inda suke.
An sani headquarter dai ta banditry ta Najeriya a jihar Zamfara take. Kan nan shugabanni sun sha faɗi cewa muddin ba ci wannan matsala a jihar Zamfara ba, to ta Najeriya gaba ɗaya ba za ta ci ba. So wanga abu dole mu sashi a zuciyarmu, kuma dole ya dame mu, dole kuma mu tashi tsaye mu ta kira ga gwamnati na cewa ƙoƙarin da ake yi a ƙara, don wanda ake yi bai biya da buƙata ba. Kamar yadda malam ya faɗi, ba mun ce hakkin gwamnatin jihar Zamfara ba ne kawai, hakkin gwamnatin tarayya ne, amma a haɗa hannu da ƙarfi, haɗa kai da 'yan ƙasa, a ba da shawarwari, kuma shawarar da ake basuwa ba don cin zarafin kowa ba, domin a yi amfani da su domin su fitar da mu baki ɗaya. Wannan shi ne gaskiyar magana.
Alhaji Ashiru, mu dubi tsari irin wanda ake yi a jihar Zamfara. Akwai masu ra'ayin cewa sanadiyar gwamnatin jihar Zamfara ta are ta yahi ga matsalar tsaron nan na ɗaya daga cikin dalilin yasa gwamnatin tarayya take nuna halin ko in kula. Kamar irin gwamnan Kaduna da ya zuwa da hannun shi ga maganar cewa shi zai faɗa da 'yan ta'addan nan ko sulhu, ya bar gwamnatin tarayya da abunta. Ba wai mun ce ba a yi a Kaduna ba, kowa ya sani ana yi, amma dai ganin laifin ya fi yawa ga kasa gwamnatin tarayya, domin kamar yadda ka faɗa haƙƙi ne na taka cokam. Wai kana ganin shin akwai buƙatar gwamnatin Zamfara ta bar gwamnatin tarayya ta ɗauki matakan da ya kamata Maimakon katsalandan da ake ganin tana yi, ko kuwa har yanzu kana ganin gwamnatin Zamfara, don kusan yanzu ita ka jagoranci na matsalar tsaron, gwamnatin tarayya kamar ta dawo tana complimenting, akasin gwamnatin tarayya ta yi, gwamnatin Zamfara ta yi complimenting? Me ya kamata a yi looking at peculiar na jihar, peculiarity na jihar Zamfara?
Wato gaskiyar magana shine kamar gwamnatoci tun daga waɗanda suka gabata har zuwa yanzu a Zamfara sun yi azarbaɓi sosai ga matsalan tsaro, musamman abin da ya shafi ɗaukan matakai. Domin idan zan tuna farkon lokacin da abun nan ya kai tura tura ta kai bango, a attack ɗin da aka riƙa kaiwa a yankin Ɗan Sadau, har ya kai da shi shugaban ƙasa da kanshi ya zo jihar Zamfara. Wannan kaɗai indicator ne da yake nuna cewa lalle wannan aiki ne da yake hannun gwamnatin tarayya. Kuma tun da har Commander in Chief of the Armed Forces, wato shugaban me ake cewa?
Shi ne shugaban tsaro.
Askarawan Najeriya.
Askarawan Najeriya.
Shi shugaban ƙasa da kan shi ya zo, to kamata ya a ce sai a biyo shi baya. Amma ban sani ba ko akwai wani benefit da yake hitowa out of it da yasa har su gwamnonin suka zama kamar su ne commander in chief of the armed forces na Zamfara.
Sai hujjar da zaka ji suna faɗi, an ce su ne chief security officers na jiha.
Eh, to ai
Amma wai abun a rubuce, tunda za su kaji sun ce ma ba su da control na 'yan sanda, ba su da na sojoji.
Ai babu yadda za a yi su control na 'yan sanda da sojoji tunda muna kan tsari ne. Abun nan is spelled out clearly a tsarin mulkin ƙasa cewa kowa ga role ɗin da ya kamata ya play. Kuma by the time ɗin da ka bar role ɗin da aka yi allocating maka, to za ka koma bankaura kawai kake.
Kashe ga wani.
Therefore ni abun da nake gani shine dai har yanzu gwamnatin tarayya dai ita take da sojoji, ita take da 'yan sanda, ita take da civil defense, ita take da SSS da sauran jami'an tsaro. Tom, don haka tana da enough jami'an da za su iya mata aiki. Har in waɗanda aka yi posting a Zamfara ba za su isa ba, to akwai emergency need da ya kamata a rubuta sai a sake turo muna. Amma dai abun da kawai gwamnatin jiha ya kamata ta riƙa yi shine regulating activities ɗinsu, tana supervision ɗinsu. Supervision in the sense that ina ya kamata ku je, muna da report na matsala kaza, nan ya kamata a yi stationing ɗinku, kuma wannan in discussion with kwamandojinsu. Ni ina ganin cewa role ɗin Zamfara ko gwamnatin Zamfara a irin wannan issue ɗin ba zai wuce guda biyu ba. Ɗaya advisory ko supervisory, ɗaya kuma logistics if the need arise.
To yanzu in kan lura, ba da daɗewa ba mun samu wasu jami'an 'yan sanda suka zo nan suka koka cewa tun watan 2 na wannan shekara da aka tura su dajin Maradun, har bisa yanzu an kasa ba su naira guda na allowance. Suna daji suna faɗa da 'yan ta'addan nan. Gwamnatin jiha tana ikirarin tana hidda kuɗi ana ba shugabanninsu na tsaro domin ba su allowance. Su suna magana cewa sun koma sai sun yi bara na kuɗi a ba su sai ruwa da abinci su ta yi daji. Ya kake ganin wannan yana kare gwiwar ko kuma kare lagon yadda ya kamata a ce su sa azama wajen yaƙi da 'yan ta'addan nan?
Eh, gaskiyar magana shi yasa na ce maka ai role ɗin da ya kamata ta taka ɗaya daga ciki shine logistics. Kuma logistics ɗin ya yi including har irin wa'annan financial support.
To ana bai, amma su suna cewa bai kai gare su.
So ya kamata ita gwamnati ta yi binciken wa take ba, domin ɗan sako ne. Ɗan sako ka kai, in bai kai ba ina ya sargari.
Waciri a nan ɗakin jiya Abdallah, coordinator na Human Rights Commission na ƙasa reshen jihar Zamfara, yake da ra'ayin cewa idan ana so a kai ƙarshen wannan matsalar a jihar Zamfara, akwai buƙatar canjin salo. A nashi ra'ayi, tsarin magana stick and carrot, a yaƙi waɗanda ba su yadda ba, a yahe ma waɗanda sun ka ajiye bai, saboda duk waɗanda aka yi kirarin ayi sulhu suka yi ikirarin sun aje makamai sun koma daji. Matsalar nan idan ana wannan ne don a samu sauƙi, abubuwan nan ta'azzara suke ba sauƙi. Me ra'ayinka? Kana da ra'ayin canjin salon koko a ci gaba da irin wannan da ake?
Wato abinda gaskiyar magana, shi strategy ma da ake cewa ake yi kamar ba ingantaccen strategy ba.
Wato salon bai da inganci.
Salon bai da ingantacce. Saboda nina ne sai ka tsara, ka rubuta shi, sannan ka ga cewa menene indicators naka ne za ka sami wani result kake expecting idan ka yi kaza zai yi.
Kan nan wani role gwamnatin tarayya za ta yi, wani role jihar Zamfara za ta yi, wani role community za su yi. So sai ka da komi kuma ka sa shi a kan tsari na cewa eh, daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza ga abin da za mu yi, ga da muke expecting. Wanda ke na tabbatar cewa babu wannan a Zamfara. Kamar yadda malam ya faɗi, gwamnatin tarayya tana da muhimmiyar rawa da za ta takawa. In kana sauraron, kana bibiyar gwamnatin jihar Zamfara, suna kokawa akan cewa tun da aka fara wannan masifar babu naira guda da ya zo a dunkule a matsayin tallafi da gwamnatin jihar tarayya zuwa gwamnatin jihar Zamfara domin a yi wannan al'amari. To me yasa? Saboda ba mu da tsari. Don in muna da tsari, mu abin da tsarin da muke nufi shine kwamitota ingantattu waɗanda za a yi jadawali, me za a yi, kuma yaushe za a yi shi, kuma ya za a yi shi. Misali, abin da muke ba da shawara, dajin da kake gani na Ɗan Sadau wanda ya kai har birnin Kebbi, ya kai har birnin Gwari, mu irin shawarar da muke basuwa, lokaci yayi da za a kawo international investors, manoma. In ka je South Africa, ina suna nan suna neman inda za su sa kuɗi. A ɗebi daji kamar kilomita 20, za su zo da jirage da makamansu da komi, za su yi gonaki, a yi leasing waɗannan wuraren kusan shekara a 100 ga masu zuwa ma in ya kamata. Za su ɗauka ma mutane aiki. Su suna da makaman da za su tsara, wallahi ba wani wanda ya ya ji. Za su yi hanyoyi da jiragen za su ɗauki kayakin suna fita ba. Shi ne kaga long term strategy na wannan. Misali, in ka ɗauki yanzu Sokoto zuwa Zamfara, last 2 weeks an tara hanya. Har yanzu jihar Zamfara tana ganin lokaci bai yi ba daga Imasa zuwa Bakura a tafi a gina permanent barracks na soja, na 'yan sanda, na civil defense, wanda yake ba wai sai in kana da lafiya sai kai shirin rashin lafiya ba, sai yanzu an ce an kasa zuwa Sokoto ba.
Sannan a kai temporary camp wurin aji.
Amma yanzu mun yi barrack din mobile, mun yi barrack na sojoji, mun yi at interval every 5 kilometers akwai barrack na civil, 5 kilometers akwai na mobile, akwai na soja, day and night. Wannan is a major role. Kaga da yadda aka ranar ba, kaga abin da ya faru.
Na gani.
So irin waɗanda strategy su ne a daidai a ce duka an sa su a jadawali, an aiwatar da su, ana kula da ni za su basuwa. Kuma shi da ke ji muna kira cewa jihar Zamfara lokaci yayi, wanga dajin wanda ya tashi tun daga Maradun ya kai har jihar Sokoto, duk ko ba kan rufin ya riga ya extending wannan dajin, ribani din shi za a yi. Da ka fallashe wannan dajin ka mai da shi gonaki, maganar wani ya zo ya tsaya nan wani yana saka mutane, duk kai saving. So dole sai ka yi ma Zamfara cluster cluster, ka san da cewa tun daga wanga titin wanda ya tashi ya fi cikin garin Mahora har abun da ya kai Shinkafi, kayan take kiya nashi yana hannun gwamnati, ba wani ɗan iska da ya zo ya zauna. Kuma ba wai na banza ba, a'a, ana making noma, ana wani abu mai amfani wanda zai engage mutane. So abubuwan sai mun raba. Akwai direct security intervention wanda waɗanda sojoji ne za a kira su je su yaƙi. Sannan akwai social programs da waɗanda irin waɗanda na a samu hanyar aiki ko a samu wani support ga wannan, ko duk jiha ne za ta yi. So abin da muke cewa ba abu ba ne wanda za ka zauna cikin halanka da tunaninka kai ɗaya ka ce kai shi za ka yi.
Na gani.
Kamar yadda muke faɗi, dole abun nan sai mun tsaya mun dubi mu muka yi, wace nasara muka samu, me abba mu yi ba, kuma yaushe za mu yi shi, ya za mu yi shi, ina za mu samu taimako da za mu yi shi. To idan muka yi haka a jihar Zamfara, mu rungumi wanga abun ya da kasan jihar Zamfara ba ka kan jihar Zamfara sai an ce maka gashi yau ranar zaɓe ce ko kuma ana maganar siyasa ce, duk hankalin kowa zai dawo. To haka ya kamata matsalar tsaro ta yi. Dole kowace local government akwai standing committee wanda yake in an kashe mutane za su rubuto, an kashe namiji, an kashe mace, an bar yara kaza masu shekara kaza.
Samu data.
Akwai data wanda shine zai irin for planning, ka gane ko? Wannan kwamiti idan za a ba da tallafi, shine zuwa ya kai tallafin gaggawa, kuma shi zai kai long term intervention wanda za a kai. Kuma waɗannan kwamitin idan aka yi su, suna da na state wanda su da sun zo, mai girma gwamna za a je a kai mishi bayani na cewa eh, ga halin da ake ciki a zahar ba, a'a, an samu ci gaba a gefe kaza kuma ba a samu ba duka. Amma irin wanga da muke da baki da baki kawai a zuwa a yi magana, ana ganin cewa kamar an yi an gama, wallahi ba zai kai ba. Waɗanda mutanen kullum karuwa su kai. Wanga business da ake yi da kaje da ya fara, duk da yake ba wai na hana wannan ba, kasuwanci ne wanda yake ba za ka iya hana ba. Me yake zaki da wahala? Duk kuɗin da za ka je an je an shiga ala a ƙasar kuma da baka gani abin yi ma dan limamin ƙauye ko shi yake kawo. To da mutanen gari ake yi, su ke kawo makamai, su ke faɗin cewa akwai shanu gidan wani, su ka zakuwa su gwadi a ɗauke tare da su. To kaga abu ne wanda yake it requires community engagement at the grassroots. Ba abu ne wanda za a yi a government house. Dole sai an All people sai an sa ya zama cewa kowa ya tabbatar da cewa shi da gudunmuwar da zai basuwa, ga kuma da zai ba da. In ya kamata ma mu tai a masallatai mu aje wannan suggestion box da ake cewa idan ka san wani wanda yake mu'amala, ka ba da telephone number da tashi din da wani duka da ya kai creating avenue na communication tsakanin jama'a da gwamnati. Duk wani suggestion da aka ne, in ma kana tsoron a ce wani ne kai ka faɗi, ka je cikin masallacin ku ga suggestion box nan, shawara ka je ka jima cikin akwati, in an ka ɗauko a zo a karanta abubuwan da aka ga ya kamata ya amfani da su, a je a amfani da su. Yanzu in ka je nan kusa akwai wani ƙauye nan, gidan Jakula, in za ka je ƙauyen na akwai ɗan gudu na nan. Kusan yanzu ya yi wata 4 tsari, an kai miliyan 13, amma har yanzu yana.
Wai an sace shi?
An sace.
An kai miliyan 13.
Da ma an ka zo sai an buhun kuɗi.
A ƙauyen gidan Bula?
Jakula.
Na aka ɗauke shi?
Alhaji Hadi yana nan.
Sunan garin Jakula?
Jakula.
Okay.
Just kamin kai garin na huce. For more than 3 months yana nan. To in akwai irin community based system.
An kai miliyan nawa kace?
Miliyan 13.
Kuma sun ki saki ne.
Live na gaya maka.
Kuma sun karɓa amma ba su ba shi.
Da ma suka zo gida sai suka zama buhun kuɗi ba 5 miliyan aka kai da su. Amma bayan waɗanda ba su cikin lissafi, waɗanda cash yanzu an kai miliyan 13, kuma har yanzu yana can.
To me suka nema?
30. 30 suke so. Su duka irin waɗanda matsalolin, in akwai structure mai kyau, to za a ga cewa za a in aka yi meeting yau cewa bari a sayar da abu kaza nashi, su ɓarayin za su dubo su cewa ai an yi meeting jiya na cewa to bari a sayar da kaza, in kuna sayar da mun sani.
Sun sani.
So me yake gaya maka? Cikin mutanen da ke wurin da su ake duka waɗanda shirye-shirye.
Kan mutane ƙwarai.
So saboda haka jihar Zamfara, eh, an yi ƙoƙari, mun gode, mai girma gwamna ya zo ya yi ƙoƙarin shi, amma ya ƙara, tunda shi ne Allah ya ba mulkin ga yanzu, Shugabanci.
Ragamar shugabanci.
To duka dai bisa ga ƙoƙarin da ake yi, ya za a yi a ƙara, ya za a inganta abin da aka yi. Babu wani abu wanda za ka kawo mutum bayan ka ba shi zama lafiya da kuma kare masa dukiyarsa. Kuma kamar yadda muke faɗi, ba wasu mutane da wajen za su mutane mu ɗan jihar Zamfara ɗaya.
Mu dai za mu gyaran jihar.
za mu gyarawa. Kuma abin da kake gani, akwai peculiarity tsakaninmu da irin su jihohin Kaduna. Matsalar Zamfara ba za ka ɗauki ta ɗungurungun ba ka ce yadda ake a Kaduna ma haka nan So ba haka nan ba ne.
Maslahar Kaduna ita za a kawo.
Sai ka tsaya ka bambanta menene bambancin, kuma ya za ka yi approaching, ya za ka yi maganin sa. To shi yasa muke ganin cewa har yanzu dai sai gwamnati ta ƙara ƙoƙari bisa ga ƙoƙarin take yi. Kuma alhamdulillah sun yi Allah ya saka musu da alkhairi, saboda mu appreciating engagement ko da yaushe muna son abin da ka yi mu mata a house mu ce mun gode, amma muna ganin cewa ga wasu matakai da idan aka ɗauka to kuma za su ƙara inganta abin da kake. Manufar mu dai a cimma biyan buƙata domin jihar Zamfara ta zauna lafiya.
To Hajiya ya tambaya.
Ranka ya daɗe, menene makomar shawarwarin kwamitin MD Abubakar? Ya makoma take?
Ya kake kallon su?
Eh to, ni abin da nake kallo, har yanzu dai ba a yi latti ba. Saboda a matsayin wanda ya shugabanci wannan kwamitin, ƙwararre akan abin da ya shafi harkar tsaro a Najeriya, da duk mutumin da aka ce ya kai ga riƙa muƙamin Inspector General of Police yana da wealth of experience da ba wai Zamfara ba ma, har Najeriya yana iya saving in tana cikin irin waɗannan matsaloli. Kuma irin recommendations ɗin da ya bayar, dama mutane sun yi ta ƙorafin cewa is high time a yi implementing ɗinsu. A dama kamar yadda ya suggestion part of the report shine akwai involvement na wasu daga cikin traditional institutions, wa'anda kuma daga cikinsu ya yi suggesting cewa akwai wa'anda ya kamata a cire. Amma duk da haka ni ina ganin cewa traditional institution, wani kamar sarakunan gargajiya, is the bedrock na ci gaban kowace al'umma. Duk da yake dama ba zai yiwu ba a ce cikin kowane irin lamari babu gurɓatattu. Amma kada wannan ya zama kamar wani chance da zai sa wannan recommendation da shi MD Abubakar ya bayar ya zama kamar an koma ana stigmatizing su traditional institutions. A'a, ni a nawa tunani har yanzu akwai buƙatan engaging. Akwai abun da a peace building ake kira local agency. Har yanzu akwai buƙatan a yi engaging locals kamar traditional institutions ɗin. Ai ko kafin zuwan Bature a ƙasar Hausa muna da established al'adunmu da abun da ya shafi addini da gudanarwa ta mulki da tsaro, duk muna da su.
Kuma a wancan lokacin kwalliya ta biya kuɗin sabulu. So ni ina ganin har yanzu akwai buƙatan wurin implementation na report ɗin nan a yi considering traditional institutions wurin tabbatar da cewa wane ne ya shigo ƙauyenmu, wane baƙo ne aka ba hayar gida, wa ya zo ya gina gida kusa da wane, makwabcin wane. Wa'yanga abubuwan suna da buƙatan a yi checkmating ɗinsu. Sannan in ma zai yiwu, kamar yadda ake sayar da filaye da ba da gidaje haya anyhow a urban centers ɗinmu a Zamfara, Yawa, to akwai buƙatan a ce gwamnati ta yi regulating, ta samu mutanen nan da ake kira agent ido, domin abun da na fahimta shine su dai mutanen nan ba abun da ya dame su in banda su sayar da fili ko gida a ba su kason su, ko su kama ma haya ka ba su kason su su tafi.
A manyan birane. ko su kama mahaya masu
So wannan abun gaskiya yana taka muhimmiyar rawa wurin ƙara fanning embers ɗin, yana rura wutar rashin tsaro a jihar Zamfara. So ni a nawa gani gaskiya akan maganar report na MD Abubakar, har yanzu bai zama too late ba a yi implementing din shi, duk da yake ni ban karanta report din ba, ban gan shi ba, amma dai na ji wasu ɗan tsokaci dangane da report din.
Ɗan tsokacin da aka yi.
Akwai wasu traditional institutions din da aka taba, amma dai abin da nake kira still ga gwamnati ta zama careful wurin taba traditional institutions ɗin nan, kada ya zama cewa kamar ko politics ta zama ta yi playing role a Wurin destroying ɗinsu.
wajen destroying.
Amma waɗanda definitely they are involved, to ai babu wanda yake so a ce shugaban shi mugun mutum ne, domin idan haka ta kasance to al'umman ma gaba ɗaya za ta gurɓata.
Na.
So report ɗin MD Yusuf, MD Abubakar ni to me is still lively.
To.
Gwamnati should go ahead and implement it.
To, kamin mu je hutun takaitaccen rabin lokaci, Alhaji Bacire, na san kai kana da taka matsaya game da matsalar.
Gaskiya. Dole ina so dan yi magana.
Ok, to kamar tambayar da ta yi na maganar wannan MD Abubakar report. Akwai masu ra'ayin cewa report ɗin nan da yanzu mafi akasarin shawarwarin a taken by event na abubuwan da na faru. More or less kai to farko kana magana in aka cire shi gundarin shugaban kwamitin, in zan iya tuna hirar da muka yi baya. So structure membobin kwamitin, kai kana ganin cewa gaba ɗaya tana da political outlook wanda ya yi taɓe, wanda zai tuce integrity na ma report ɗin. To in ka cire shi, dukkanin sauran mambobin kwamitin a naka ra'ayi mafi akasarin su 'yan siyasa ne. So amma dai yanzu ban san me matsayin ka game da report ɗin.
To alhamdulillah, kamar dai da kowa ya sani, shi mai gidanmu MD Abubakar dattijo ne kuma masani ne akan harkar tsaro. So ba abin da za a ce ya zo ya kawo shawarwari a ce ba za a samu abin da za su amfani jama'a bisa ga shawarar da ya ba su ba. Amma mu abin da muke cewa, akwai wasu interest group da ya kamata a ce, wato mutane masu ruwa da tsaki da ya kamata a ce sun ba da gudunmuwa a cikin wannan report nashi. Kamar yadda ake magana, kamar aji sauran ba ga full report din ba, ba mu san sauran recommendation da aka yi ba, amma wanda aka ba ƙarfi shine magana sarakuna cewa suna da hannu. Wallahi alhamdulillah, kamar yadda malam ya magana, duka a ko ina ga sarakuna, a ko ina akwai ɓata gari. Amma mu mun tsaya mun dubi menene ma matsalar sarakuna a jihar Zamfara.
Ko circumstance ɗin da ya sa suka saka hannunsu ma.
Ita jihar Zamfara, cikin matsalolin jihar Zamfara akwai system failure, system structure failure.
Wato babu tsari wanda ka aiki.
Wanda ka aiki. Yanzu chairman na local government ba zai iya cire ma'aikacin local government da ya saba dokokin local government muddin mutumin nan ya yi siyasa, gwamnati kuma ta shi matsayin ɗan siyasa, no matter how small he is. Haka kwamishina a jihar Zamfara.
Sabida me to?
Saboda siyasantar da aikin gwamnati da aka yi a jihar Zamfara. Emir wanda aka ce ma emir mai sanda a jihar Zamfara ba zai iya Yin shegen hakimi ba sai in 'yan siyasa ba su buƙata.
Mai daraja ta ɗaya ma.
Shegen hakimi wanda bai da albashi, waɗanda kuma kai ne yanzu DPO. Sai aka ce 'yan sandan da za ka aike su ga ƙarshenka daga headquarter, kwamishinan 'yan sanda zai naɗu maka su. Ya za a aikace nasara? Emir yanzu hakiman da duk aka samu da wannan ne, emir bai da iko naɗa hakimi sai wa 'yan siyasa ba su
Yanzu ta kai level da ga appointment na uban kasa gwamna kai ne, sai ka ji an ce mai daraja gwamna.
Ai ka cire uban kasa, na ce maka shegen hakimi wanda bai ma da albashi.
Wai misali.
Kan nan duka abin da reforms da ake nema a harkar sarakuna shine ina haƙoƙan sarakunan. Cikin sarakunan da ake magana fa, 80% ba su da albashi ko na naira guda.
Emirin ma suna da sun taɓa wata 2 ma babu albashi.
Sai Uban ƙasa, sai waɗannan 'yan ƙananan hakimai. Amma duk garin da adda mutum 2,000, 3,000 ba su da albashin komi, ga suna ne su hakimai ne, amma gwamnati ba ta biyan su ko sisi.
Rawani ne kawai.
Menene contract ɗinsu ma da gwamnati da first place? So shi yasa nace maka kwamitin MB Abubakar akwai input da yake buƙata, wanda waɗanga abubuwan sai mun zakulo su, mun nuna ma duniya su, kuma an tsaya an kalle su da idanun rahama. Sarautar da ake magana fa yanzu, ana sarauta ne a tunanin da, ba a tunanin yanzu ba. To dole ka samu sarki da ka ce ka kama shi da laifi. Menene a tunanin da? Kai yanzu a matsayinka na hakimi ko uban ƙasa, mutanen ka an zo an sace musu shanu, an kama su, an kidnapping nasu, yan sanda ba su zo ba, DSS ba su zo ba, sojoji sun zo da kukansu da komai, sun tafi ga haka suke ciki. A matsayinka na shugaba za ka tunanin ka taimaka musu ba?
Dole.
To ka je taimako, an tafi, barayin nan sun ce to ranka da eh shikenan za mu yi sulhu, cikin shanu nan guda 100 mun yadda ne za mu ɗauki 30 mu dawo da 70. To yan sanda ba su sun ka anso ba, sojoji su anso ba, ka dawo ga mutanen kan ce okay to ai sun dai abubuwa sun ce za su ba ku 70, za su ɗauki 30. Shin da kai hakimin da ka taimaka masu an ka anso 70 daga cikin 30, da sojan da bai mace musu komai ba ko gwamnati da bai ci musu komai ba, wanne ne ya taimakon su?
Hakimi.
To ka taimaka an ba su 70, amma an ce tare kake da barayi, kuna sayar kuna raba shanu, an ce da kai da kai ana shanu, ana sace shanu mutane. So shi yasa na gaya maka akwai buƙata, akwai report da muka rubuta ma ofishin mataimakin shugaban kasa, muka buƙaci cewa lokaci yayi a Najeriya a yi National Institute for Traditional Rulers, saboda wani shekara 70, 90 labarin sarauta kawai ya ji an yi a gidansu, yau an zo an ce shine sarki, bai ma sai da ake gudanar da sarauta ba.
Bai san yadda ake zaman palace ba.
Bai san yadda ake riritan mutane ba.
To amma ai sarauta kamar gado ce ai ko?
Yeah, but you need to have experience, ka san da cewa ya ake tafiyar da abun nan.
A zamanantar da
Kaga you have to have that experience. To kuma irin waɗanda matsalolin da suke shigowa su ne yasa kake ta ganin ake ta samu. Kai kana ganin cewa matsayinka na sarki taimakawa kai, da an zo constitution suka ji an ce a'a ai da kai an raba ba, an baka shanu guda kaza ba kai ma. So shi yasa nake gaya maka kwamitin sai an tsaya an dubi abubuwan an musu ya za
So har yanzu dai kana da ra'ayin cewa
mutum 2,000 ka ce baka bashi ko sisi, kuma kana kiran shi hakimin ka, kuma yanzu ya zo wani abu ya faru ka ce ai da hakimai, ai da sarakuna ake sata. Kana nan mutum na cikin gari wanda bai da kowa na ansa 70,000, 100,000, amma mutumin da ke kula da mutum 2,000 ba a bashi ko kobo ba ga wata. Gwamnati ba ta iyaka da bakin ainihin ɗin shine hakimin wuri kaza, amma ba wani abu wanda ake tallafi da ake bashi domin a hana shi shiga cikin wani hali.
To.
So shi yasa muke cewa wannan kwamitin report din nashi akwai mutanen da ke da ruwa da tsaki da ba a bari suka ba da tasu gudunmawa ba. So saboda haka akwai buƙatar a yi review nashi, a yi gyare-gyaren da ya kamata, a tabbatar da cewa abin da za a yi shine mahimmancin abin da zai fi amfanin jama'a.
Masu kallon mu, za mu je hutun takaitaccen rabin lokaci, muka dawo za mu shiga zango na ƙarshe na wannan tattaunawa. Shirin mu ne da wacce kazo, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Muna tattaunawa ne akan zanga-zangar da al'ummar ƙasar Bingi da kewaye suka yi, wurin da suka yi ranar Juma'a da ta gabata sanadiyar sha'anin taɓarɓarewar sha'anin harkar tsaro. Kuma muna tattaunawa da masana waɗanda muna ganin suna da shawarwarin da ya kamata su ba gwamnati da kuma al'umma gabaki ɗaya domin ganin cewa an magance wannan matsalar tsaron kuma al'umma ta samu zama lafiya. Ku dakace mu. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa zango na biyu kuma zango na ƙarshe na wannan tattaunawa. Shirin mu ne da wacce kazo, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Muna tattauna akan a bore ko kuma zanga-zangar da al'ummar ƙasar Bingi suka yi ranar Juma'a da ta gabata da kuma illar da Hakan ake gani zai haifarwa ga sha'anin harkar tsaro? Muna da masana guda biyu, Bacir Sarkin Fulani na ƙungiyar nan mai zaman kanta ta Fufel da kuma Malam Ashiru Zurmi, malami a kwalejin kimiyya da kere-kere ta gwamnatin tarayya, wato Federal Polytechnic Kauran Namoda. Ko muna tattauna a cikin wannan shirin namu na Da Wace Ka Zo. Ita tambayi.
Ranka ya daɗe, gwamnan jihar Zamfara ko mai girma gwamnan jihar Zamfara ya gaya wa al'ummar jiha akan su fito su kare kansu. To kana ganin wannan abun yana da nasaba da cewa ko sun kasa ne akan game da mulki, yadda suke aiwatar da mulki ne, ko yaya za mu kalli wannan magana tashi?
Eh to, ba za a ce gwamnati ta kasa ba kai tsaye, amma dai gaskiya alama ce da take nuna cewa akwai lauje cikin naɗi ga yadda ake
Ko kuma a ce ruwa sun ƙare ma ɗan kada da mai bahaushe.
ga yadda ake ɗaukar ake riƙon sakai na kashi ga lamarin tsaro a jihar Zamfara. Saboda ni abin da yake bani mamaki, ya kamata a ce gwamnatoci, ko a gwamnatin tarayya ne ko a jihohi, suna ƙoƙarin ƙulla alaƙa da wasu al'ummomin da ƙila irin waɗannan abubuwan suka taɓa faruwa gare su, ko a Afirka ne ko a Turai ne ko a Asiya ne kuma a ina ne, domin su samu su ga su ma da wace irin dabara za su iya fitowa domin magance su. Abin da yasa na ce haka shine akwai ƙasashe a gabashin Afirka, musamman Kenya da Uganda. Ina tunanin cewa a duk faɗin Afirka ba ƙasashen da suka sha bala'in ɓarayin shanu ko cattle rustling kamar waɗannan ƙasashen guda biyu. Amma da yake gwamnatocinsu suna da manufa, sun yi ƙoƙari wurin ganin cewa sun shawo kan matsalan da za a iya cewa yanzu kwata-kwata babu ta.
A yanzu haka.
Ƙwarar gaske. So kamata ya yi a ce a gwamnatocinmu, ko da ta hanyar tura ƙwararru ne akan abin da ya shafi harkan tsaro, su je su samu ko su samu abin da ake ci su yi seminar ko wani induction ko menene, ko su haɗu da jami'an gwamnati na wayannan ƙasashen domin su ba su kamar clue na yadda su ma za su iya fito ma abun. Na ɗaya kenan. Na biyu, irin wayannan maganganu daga bakunan gwamnatoci gaskiya suna da hatsari ƙwaran gaske, domin wannan abun zai iya haifar da ɗaukar doka a hannu tsakanin al'umma. Sannan abun da na sani da self defense a literature ta security ko strategic studies shine duk lokacin da wani ya zo zai cutar da kai ba tare da haƙƙi ba, kuma kana da yanda za a yi ka kuɓutar da kanka, to duk abun da ka iya amfani da shi a daidai wannan lokacin.
A musulunce ma ya halatta.
To kin gani, wannan shine self defense. Amma a ce mutane gaba ɗaya kowa ya riƙa makami, to wannan abun
Cewa yayi a fito a riƙe makami ko a kare kai?
A kare kai. To ya ake kare kai?
Sai da makami.
Sai da makami. Kila shi gwamna a lokacin da ya wannan maganan is not intentional ya
Ka za a ce magana zaren bunu ce.
Amma dai wannan abun technical meaning din shi kenan.
Amma na ji jami'an shi suna ta ƙoƙarin kwaskwarima cewa ba wai ana nufin kowa ya mallaki makami, amma a duk lokacin da suka ji za a kawo hari su fito, su fito. To gyaran dai suke ta ƙoƙarin ga magana kenan.
Duk da yake dai fahimta ta dai, ina jin ya yi amfani da wannan sashi na tsarin kundin mulki da na musulunci wanda ya baka dama na cewa kana da yanci a matsayin ka ɗan adam na idan wani cutar da kai ka kare kanka.
Eh, bismillah, in kana da
Gaskiya ne.
So, saboda ka san ka lura abubuwan da suka fito, kamar a ta bayanin na cewa ai gwamna ya hana mutane, an babbarayi sun sauran mutane. To kaga dole zai kai lokacin da zai wayar da kan mutane me yake nufi da wannan. Ba ya ce wai ka zo ka yi wani ta saran ka ba, ta misali na kenan ba.
Ba zai yi ba.
A in har mutum ya zo zai cutar da kai, to doka ta baka dama ka kare kanka. A taƙaice ni dai kawa uzurin da na masa kenan.
Na ni ma kusan abin da nake ƙoƙari in ce kenan, amma irin wayannan maganganun gaskiya bai kamata ba su fito daga bakunan shugabanni.
Ba ka gani kamar ya hasala ne ganin yadda ake wa jama'ar sa yankan ƙauna, ko in ce wani kisan gilla da ake musu?
Ƙwarai ko, duk mutumin da ya ga ana wulakantar da al'umma ce kuma shine in control, dole ya ji zafi. Amma abin da muke magana shi kuma a gwamnatance, shugabanci baya yiwuwa a ba da doka ko a ɗauki mataki a lokacin da ake
To.
Za mu dawo dai ga wannan, amma ba ce da bari in ma tambaya ɗaya kamin ita ta yi tata, sai ina ji sai mu rufe. Ina so mu dubi yanzu issue ɗin na cire sarakunan nan da aka yi. Ina ji bayan duk da jiya Ahmad Maradun ya inkari cewa Sarkin Maru an cire shi prior to MD Abubakar ya ba da rahoton shi, amma Malam Zailani Bappa a wannan ɗakin yana magana cewa masu cece kucin cewa gwamnati bata fara aiwatar da rahoton MD Abubakar ba, to kila sun jahilci abin ne, domin tun sadda an ka ba da report, shi report irin wannan saboda dubin summary ɗin shi ɗaya page 130, to gwamna ba wai lokaci guda zai zo kawai ce ya fara ba. A cire emiyoyi da aka yi guda uku yana cikin recommendation, sannan disarmament na waɗanda suka ji suna ajiyewa is part of recommendation, sannan issue na an shike gandun daji da wasu gwamnoni da 'yan siyasa suka ba. Amma yanzu abin da muka so mu ce, wani tasiri kake gani cire waɗannan sarakuna yake da shi ga maganin matsalar tsaro, la'akari da cewa bayan an ba da shawarwarin duk da akwai wasu matsaloli sun koma bayyana cikin shekarar nan biyu da gwamnatin nan ta yi, wanda a bakin Ahmad Maradun ya ce sun mahi waɗanda yan ya bincika muni ga matsalar tsaron?
To, abin da muke cewa da doka ta musulunci Najeriya ta tana duk mutumin da aka tabbatar cewa ya yi laifi, to ko sarki ne, ko alƙali ne, ko wane irin mukami kake riƙe da shi, in dai akwai evidence, shaida na cewa ka saba doka, ka cutar da wasu, ko da kuka amfani da ofis ɗinka ne ko da dama da Allah ya baka, musulunci ya yarda da hukunta. Kuma hukuncin nan ba zai zama selective ba.
Wato kada a tsaya a zaɓi wani.
Eh, kada ka zaɓi wani ka ce wani za ka bari, ka yi shi tsakani da Allah domin ya zama deterrent ga wani cewa ba zai aikata irin wannan laifi. Kamar yadda kuma dukkan mutane suke ta dubawa, kamar yadda muke cewa eh, akwai buƙatar a yi kwakwaran bincike duk da shaidu da aka ba su ba, gwamnati ta dama ta yi white paper saboda a ba mutane dama in suna da wani ƙorafi wanda an gare su bayan wannan report sai su yi. Ba mun ce report ɗin MD Abubakar ko yayin da ya ko na son zuciya ba, amma doka ta tanadi a yi white paper a tabbatar da cewa wanda ya laifi a hukunta shi.
To ba ce akwai masu ra'ayin cewa ruɗu ma ya shiga gwamnatin nan. The same report na MD Abubakar an miƙa shi ga Commission of Inquiry da gwamnati ta ƙaddamar, wadda mataimakin gwamna ya ƙaddamar, wanda har yanzu dai Commission of Inquiry bai fara zama ba. Wasu suna ganin cewa za a yi kwamitin da kasa fact finding committee ne, kusan power shi ɗaya da Commission of Inquiry. So tun da har sun ɗauko ga abu ga tuhume-tuhume da ake yi, ba magana koma mai da rahoton nan Commission of Inquiry ya kamata gwamnati ta yi ba. Gwamnati ta sa ko da implementation committee ko kuma white paper committee. So wasu suna cewa a'a, ai kai shi Commission of Inquiry, ita kuma status ɗinta saboda ai alƙali ne ko mai ci ko mai ritaya yake shugabantar ta, yana da bambanci da maganar a ta a sa white paper. Kuma in ka tambayi wasu jami'an gwamnati za su ce ma already gwamnati ta sa white paper committee. So sai mu rasa yanzu ne ya kamata a yi da rahoton nan, shi a kuma sai Commission of Inquiry ko a miƙa mu white paper committee da an kace an saka domin su ba da shawara?
Mu fa abin da duk muke da sassauna wurin yanke hukunci zai fi sauƙi idan da mun samu ko da summary report na wannan kwamitin.
To report ɗin nan sun ɓoye shi sun ƙi ba da.
Ka gane ko? To duk abin da ka cikakken bayani gare shi, to kai ka ba da wata shawara ko wani uzuri, dole sai ka zama kana tsantsan ga maganar da zaka faɗa don kawa waɗanda abin ya shafa adalci. So amma dai abin da muke cewa a yi ƙoƙari a yi cikakken bincike a aiwatar kuma da wanda har aka gama da laifi a mishi hukunci. So shine matsayin mu a yanzu.
To yi tambayar ki, hajiya.
Akwai yiwuwar dawo da tsarin nan na 'yan sa kai ko in ce 'yan banga, wanda a can baya da an yi shi amma aka ruguza tsari. To yanzu ko me aka gani kuma ana tunanin akwai yiwuwar dawo da tsari na 'yan banga domin taimakawa jami'an tsaro, ya kake ganin za a yi tafiyar?
Eh, wannan yana da kyau gaskiya, kamar yadda na yi magana ɗazu cewa a issue irin na peace building akwai buƙata a ce an yi engaging local agencies, saboda jami'an tsaron nan dai, kamar misali wannan da aka kashe a Bingi, sojan nan ɗan Bayelsa ne, ƙila ko Kaduna bai taɓa zuwa ba, ballantana Zamfara, ballantana a yi magana wani Bingi.
Balle Zamfara.
So yanda ma zai ɗauki hanya
Ko da a ce ta kama in ma yana so ya gudu ya tsira, na zai shi yana ya faɗa da
yawa, yes, ko kuma ma wurin attacking ɗin nasu za su iya zuwa da strategy da za su yi ta gudu suna tsaya kamar zai kama su har su kai shi daba.
Mm.
So amma idan aka ce akwai local people ɗin da su suka san terrain ɗin,
terrain din,
mutanen cikin
it is very easy for them. Kamar labarin da wani yake bani wanda ban san ingancin shi ba, a wani ƙauye da ake ce Matakalmawa can kusa da Zurmi, lokacin da mutanen nan suka zo suka kakkashe na kashewa, sai ga sojoji. Da sojoji suka zo suka tambayi a locals ɗin cewa who can show them direction ɗin da suka bi? One of the locals ya ce gashi, suka ce shigo moto. He was directing them, su sojojin, har suka isa wuri. Da aka je, ban sani ba consciously ko unconsciously, sai amfani da irin kissa Salmanul Farisi da ya ba Annabi shawara cewa ya Rasulullahi, idan dai abun nan ba wahayi ba ne, zan so in ba da shawara, don kaman mu a ƙasanmu Farisa, idan za a yi yaƙi muna giggina ramuka don mu shammaci abokan gaba. Da ya ba da wannan shawara, Annabi ya ɗauka. To shi ma haka ya ce musu, to abin da ya kamata, nan da kuka aje motocinku, to kar mu tsaya nan, mu koma da other side. I believe wannan rafin ba da daɗewa ba za su zo neman ruwa. Suna nan kawai sai ga su sun zo ta direction ɗin da sun hango motoci, sai suka koma other direction. Suna zuwa, sojoji na kwakkwance, suka buɗa musu wuta. They killed over 70 according to yadda yake ba so kaga wannan ya nuna tasirin
Yes, Kaga knowledge na environment ne ya
Dama an ce da ɗan gari akan ci gari.
Da kyau, ɗan gari.
yawa. So amfani da 'yan banga ɗin nan, abinda kawai nake so, dole ne 'yan banga a karanta musu rayuwar abu. So many times gaskiya suna wuce gona da iri ta inda har suke kashe mutanen da ba su ji ba ba su gani ba.
Wanda bai dace ba.
Kuma mafi yawan lokaci 'yan banga suna amfani da labarin ƙanzon kurege, kawai wane yana tare da barayi, sai a zo a kama ka a fita da kai. Hanyar da ma ake tunanin sun bi daban, ko da an bi su ba a isko su, kawai sai su je su yanka mutum. So gaskiya irin zubar da jini ba tare da wani haƙƙi ba, maimakon ya kawo solution ga matsalar nan, kawai zai ci gaba da compounding ɗinta ne. To a taƙaice gaskiya gwamnati, ni ina ba ta shawara, is a good step forward ta sake dawowa da issue ɗin 'yan banga ɗin nan, especially waɗanda suka san terrain da geography na local areas ɗin nan.
Hanyoyi.
Amma notwithstanding, su zama very very extra careful, su nuna ma mutanen nan cewa you are not there to slaughter people, ba yanka mutane muke so ku yi ba, ku yi ƙoƙari dai ku taimaka ma jami'an tsaro wurin ganin cewa matsalar nan an shawo kanta.
Yawwa.
Ba ce akwai abin da kace game da tsarin issue na 'yan bangan nan.
Eh, gaskiya ina da abin da zan ce.
To.
Wato kasan shi al'amari an ce waiwaye adon tafiya. Dole ne idan aka tafi aka tafi, in waiwayar da za a yi shi zai ga cewa menene ya kamata. Wannan matsala, ka san akwai matakin da aka ɗauka na cewa ka san akwai 'yan banga, akwai 'yan sa kai.
Mm.
Akwai bambanci gaskiya.
Vigilante.
To matakin da jihar Zamfara ta ɗauka yanzu na cewa gaba ɗaya an share 'yan banga, 'yan sa kai.
Mm. Mm.
To gaskiya wannan matakin shi ya ƙara munar da halin da muke ciki yanzu.
Mm.
Saboda ni na ɗaya, su kansu 'yan sa kan, kamar yadda Dr.
Mm.
Malam ya bayani, ana buƙatar su. Amma sai an yi reorientation nasu, an koyar da su yadda za su yi aiki kafaɗa da kafaɗa da jami'an tsaro.
Kuma ya define limit nasu.
Limit nasu wannan dole ne, saboda kamar yadda ka ga yanzu misali da aka ba su haka, wannan ya taimaka kuma ya yi amfani.
Limit, eh. Ƙwarai.
So wanda yaƙin da a gaban mu akwai buƙatar 'yan sa kai, amma su dinga aiki tare da jami'an tsaro. To abin da nake magana, su ko 'yan banga na cikin gari, lokaci ya yi na mu tabbatar da cewa ba mu da isassun jami'an tsaron da za su tsare mu.
Mm. Mm.
Wallahi babu su. Duk wanda ke jira cewa yanzu gari, yanzu misali ka ɗauki garin Bungudu, wai ka hana 'yan banga, kana jiran kawai 'yan sanda, 'yan ƙwarori su zuwa su yi.
Mm. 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 Mm.
Saboda shi ɓarawo shi ma da ƙarami yake farawa kazalika har ya kai babba.
Mm. Mm.
Daga ɗan sata akuya ɗin nan, satan mashin, a fashe shago, to su ne suke zama manyan barai, su ne suke zama informant, kuma su ne 'yan banga ke hanawa.
Ƙwarai kuwa. Mm. Mm. Mm.
So dole mu gane cewa kuma 'yan banga kowa ya sani ba aikin su ɗaya da 'yan sa kai ba.
Mm.
So gaskiya akwai buƙata a dawo da 'yan banga. Shi yasa haka commonly yanzu duk garin da ka je sai ka ji an ce an balle shago, an ɗauki rago nan, an ɗauki mashin yau, it's rampant.
Mm.
Ko ka je anguwa ma ka ga da daddare ana tare mutum an shi waya hannu, ana yanka hannun mutane a
To duk aikin da 'yan banga za su yi kenan. So dole local crimes, correct.
su managing local crimes haka.
To shi yasa ce maka review na strategy na action da aka ɗauka, menene muka dakata wanda shi na da amfani, sai mu dawo da shi.
Mm. Mm.
Gaskiya akwai buƙata a dawo da 'yan banga, kuma su 'yan sa kai a yi training ɗinsu su dinga aiki kafaɗa.
Faɗa da jami'an.
Wato akwai bambanci tsakanin 'yan banga da 'yan sa kai.
Yes, akwai bambanci.
Su 'yan banga ɗaukar su ake, su kuma 'yan sa kai.
Su 'yan banga kamar local suke, suna aiki a the local level, cikin gari.
'Yan sa kai kuma fa?
Su kuma 'yan sa kai su suke faɗa da waɗanda manya-manyan ɓarayin masu bindigogi. So ka gani, so dole mu defining roles ɗinsu, kuma mu kowane mu san a wani bigiri muke so ya taimaka mana, kuma ya za a ba su training na sun ga irin duk 'yan banga suke kawo information, masu sai da wiwi, masu sai da kaza, duka wannan.
Ya ga su da uniform ɗin su jajjaye duniya ta.
Moreover, ina ganin ni kaman akwai right step forward da gwamnati ta ɗauka at the federal level, amma ko ban sake jin ɗuriyan wa'annan mutanen da aka kira a police constabulary ba.
Mu ma na Zamfara an ɗauke su, amma dai ina ganin
Ban sake jin yadda aka kwana ba. Sannan of recent na san cewa an yi signing bill ne ko an tura bill na hunters address, hunters menene of Nigeria, wa'anda quite okay, in dai har hunters din ne da gaske, So suna da knowledge akan dazuzzuka wanda zai taimaka da irin su dabarunsu da sauransu na ganin cewa an ƙara murƙushe wayannan mutanen.
Gaskiya da gaskiya.
So gaskiya abin da muke buƙata shine gwamnati ta yi speeding off na passing, kamar majalisa kenan, National Assembly, su yi speeding off na passing wannan bill din na su hunters din, domin mu gani ko kila su ma za su iya ba da wani contribution wurin establishing wa'annan local abin nan din security.
To jama'a, muna godiya da kuka samu dama muka halarci wannan tattaunawa domin ilmantar da al'umma akan halin da jihar mu take ciki ga sha'anin harkar tsaro. Jama'a, nan za mu ja akalar wannan tattaunawa. A madadin abokiyar gabatarwa ta Saratu Muhammad, ni yana Sani Anka nake ce muku ma'assalam.